Yan uwa musulmi, daga cikin alamomin da gane cewa kana da gafila, to shine a ga kana da kasala wajen da'a Allah maɗaukakin sarki. Kana da kasala duk inda aka ce za abin arziki, to kana da nauyin jiki, to da alama cewa kana da gafila tare da kai. Sannan da ka ji cewa baka da wani wuridi a Qur'ani da kake karantawa, ko da izo ɗaya, biyu, huɗu, biyar a wuni, baka da azkaru sabah wal masa, baka san addu'an da ake shiga gida ba, baka san na fita ba, ba zikiri a bakinka, to babu shakka kana da gafila a rayuwarka. Malamai suka ce idan mutum ya ɗauna sifa guda biyu, ga rashin zikirin Allah maɗaukakin sarki, ga kasala, to ka tabbatar kai munafiki ne. Akwai munafunci a tare da kai, domin wannan ba mai haɗa wannan sifa sai munafiki. Allah kiyaye mu. Sannan daga cikin alama gafla shine ka kai wasa da harkar neman ilimi na addinin musulunci. Na gama dace ilimin addinin musulunci ne, saboda da yawa an waye gari wai har neman ilimi ya zama ilimin boko shine ilimi. In an ce ai wane yana karatu, sai a ce a wace jami'a? Da an ce wani karatu, tambaya farko za ce mene, wace jami'a yake yi? Wato wai yanzu karatu ya koma shine wace jami'a kake, boko shine karatu. To boko karatu ce kuma mai amfani, amma ko kusa ka kaɗa shi da amfani ilimin addini. Wallahi ilimin addinin Allah ya mai fintin kau ba ɗaya suke ba, domin shi wancan wajibul aini ne, dole ne kai ka koya. Wannan kuma maslahar rayuwa take sa aje a karanta shi. Ba wanda ce maka wajibi ne, in ma wanda suka tsananta akan shi sai da ce wajibi ne alal kifaya, ba ma ba wajibi aini ba. Allah shi kyauta. Da haka daga cikin gafala shi da aga baka zuwa makaranta. Daga ciki kuma shine aga kaga kana rena zunubi, kaga an yi abin da ya kamata a yi kuka, kaga wani yana kuka yana fushi a kai, sai kuma kanka ce to menene wannan abu, dan ya ɗan rugo kwankwasanta sun ɗan wuce kawai, to sai mene, ba shi da Allah ba, ku ƙyale su kawai shikenan. To ka san cewa akwai matsala a zuciyarka, akwai gafala a rayuwarka. Kaga wani fim ana izgilanci ga addinin Allah madaukakin sarki, sai ka ce shegu kai, amma fa can dai to, amma ka dan kamar an taba mu a can wajen, to Allah da ki kenan. A'a, akwai gafla ne a zuciyarka. Istisgas ni kankantar da laifuffuka ya daga tun abin da ke to akwai gafla a rayuwarka. Dole in aka saba Allah ka cewa to babu daɗi, ballantana a ce kai ka saba Allah. Annabi ya ce sai mu ne kamar an aje wani dutse ne ƙato zai faɗa masa, zaniyu kwara ɗaya, haka magabata suke a kansa. San daga ciki akwai kuma mutum ga wasa da zunubi din, kai har ma mutum ya saba da zunubai da laifi, ga wani yana batsa, ya saba da batsa a bakinsa, duk ba damuwa bace a wajen shi. Wani ga yana alfahari da wani zunubi. Haka muga wani taba jin wani yana alfahari cewa shi dan fim ne, Allah ya kashe shi a fim, ƴaƴan shi Allah ya sa su yi fim. Nace kaga gafil, bai san me yake faɗa ba, yana abuwa na saban Allah, amma har alfahari yake fama da shi, yana bata yana tutiya da shi. Allah ka tsare mu.